Sahabbai na nufin wasu makusanta kuma ɗalibai na kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ana danganta duk wani musulmi, wala mace ko namiji, da ya haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ido da ido a lokacin yana raye, ya kuma yi imani da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam a matsayin sahabi. Mace ana kiranta da sahabiya, namiji kuma sahabi. Manyan cikin sahabbai dangi ne kuma abokai ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun kafin a fara aiko masa wahayi. Misali, Sayyidina Abubakar da ya kasance Baƙuraishe kamar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, makusan sa'a na manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi. Sai dai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya girme shi da shekaru 2, kuma sun taso a gari ɗaya, wato Makka. Sai Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, ɗa a wajen Abu Ɗalib, wanda yake a matsayin yayan mahaifin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wato baffansa. Sai kuma Sayyidina Usman da shi ma ya kasance ɗan ƙabilar Qurayshawa kuma aboki na kut da kut ga Sayyidina Abubakar, wanda ya kasance mutum na farko da ya amince da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma shi ma a garin Makka ya taso. Sai Sayyidina Umar, Allah ya ƙara masa yadda, wanda ya kasance ƙani ne a wajen su manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda sun ba shi ratan shekaru, kuma shi ma ya kasance Baƙuraishe inda ya taso a gidan Adi a garin Makka. Waɗannan su ne manyan sahabbai da suka fi shura da kusanci ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Amma akwai sahabbai da dama Laraba da kuma waɗanda ba Laraba ba da suka ga manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kuma suka yi imani da shi. A wata ruwayar ana cewa yawansu ya kai sama da mutane 200,000. Sahabbai su ne suka taya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yaɗa addinin musulunci a faɗin duniya, wanda a yau yake da mabiya kusan miliyan 2,000, wato kaso 1 cikin 4 na mutanen duniya gaba ɗaya. Ni ce taku har kullum Sadiqat Aisha Umar Mai Malari, nake muku fatan alkhairi a duk inda kuke a faɗin duniya, da fatan kuma za ku ci gaba da kasancewa da ni a ko da yaushe.